أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu girma wanda muke zaune a kan wannan babban tebur, masu girma wanda suke kallon mu muke kallon su, da 'yan jarida da kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko muna yi muku maraba, muna yi muku marhabin, muna yi muku jama'a. Babu shakka wannan babbar ziyara ce, domin ziyara ce ta 'yan siyasa zunzuru, 'yan siyasa babu tsofani, 'yan siyasa wanda aka daɗe ana bugawa da su har zuwa wannan lokaci. Babu shakka mai gabatar da taro ya ɗan faɗi tarihin alaƙata da waɗanda suka zo wannan wuri. Ko da yake dai tun da shi ba cikakken ɗan siyasa ba ne, bai faɗi tarihin sosai da sosai ba. Tarihin sosai da sosai shi ne tun kafin 1998, tun lokacin da ake siyasu na lokacin soja. Na tabbata Alhaji Yahaya Bagobiri ya sani. Tun ina kwamishina na ayyuka da gidaje a nan jihar Kano, marigayi gwamnan jihar Kano Alhaji Audu Dawakin Tofa, Allah ya ji kansa, ya haɗa ni da shi tun a lokacin soja. Ambassador Aminu Wali tun 1978 da 79 mu ne Kano sai Wali. Mu ne matasa muka zage damtse ya yi takara da Alhaji marigayi Maude. Mu ne muka zage muna matasa muka tsaye da shi a ɗan takara na neman gwamnan jihar Kano. To kun ga tarihin yana da nisa sosai da sosai. Amma dai babban tarihi shine babu shakka duka gindinmu ɗaya da ku. A lokacin da muka bar jam'iyyar PDP muka shiga jam'iyyar APC, to a nan tarihin yake. Dukkanin kuɗin nan kun tabbata shugabanninku ba su biyo mu jam'iyyar APC ba saboda wani gunki guda ɗaya. Ina jin a nan tarihi yake wannan gunki. Ina tabbatar muku, ku tambayi Aminu Wali me yasa bai shiga jam'iyyar APC ba, ya ce saboda gunki. Ku tambayi Bello Hayat, sanata, saboda gunki. Aminu Baba Dan Babba, saboda gunki. Shi kansa Alhaji Hayatu Bagobiri, saboda gunki. Dr. Indabawa, saboda gunki. Aminu Dabo. In na shiga lissafi sai har a yi sallar magariba muna lissafi. To wannan shine tarihi muhimmi. Sai kuma ƙarin tarihi akan tarihi, kuna zaman zaman lafiya ku a jam'iyyar PDP Sai ga gunki ya sake faɗo. A taƙaice abin da ya faru kenan.
Gaskiya ne.
Wannan gunki da ya sake faɗowa cikinku shi ne ya sa ku kuka taho nan, tarihi ya maimaita kansa. Da can ba ku biyo mu saboda gunki, yanzu kun biyo mu saboda gunki. Saboda haka na ji daɗi da kuka taho muka yi jifan Iblis tare da ku. Alhamdulillahi, an yi jifan Iblis, wannan jifa ya yi nasara. Wai wannan azzalumi na siyasa yau shi ke cewa an zalunce shi. Shi wannan kalma da ya faɗa bai san cewa ya ba miliyoyin mutanen Kano wato dariya, ya ba su farin ciki, ya ba su murna. Ashe wannan azzalumi bai san yana zalunci ba sai da ya shiga tarko. To mu muna gaya masa cewa ba zalunci muka yi ba, gaskiya muka yi wacce bai saba da ita ba. Shi ne kawai abin da ya faru. Mu ba azzalumai ba ne. Shi ko da yake azzalumi ne, bai saba da gaskiya ba, duk sanda aka yi gaskiya sai ga kamar an zalunce shi. Da ma sauranta, shin ɗan takararsa da ya tsayar na gwamna ba a kan zalunci ya tsaye da shi ba? In na ce zan lissafa muku irin zalunci da ya yi, sai mu kwana muna yi. Domin ni ne encyclopedia na sanin halinsa. Ni ne dictionary na sanin halinsa. Ko tari ya yi, na san abin da yake nufi. Ko ido ya ƙifta, na san sharrin da yake kullawa. Saboda haka, shi kansa ɗan takararsa a dimokuraɗiyya, a tsarin mulkin ƙasar Najeriya, constitution, haramtacciyar takara ce. Ita kansa takarar haramtacciya ce. To amma tun da yake mun haɗu da ku, mun yi ƙurunƙus. To, su ci gaba da kai ƙara. Dama Allah ji ƙan General Yar'Adua ya ce a siyasa da ka kai ƙara gara a kai ka. Saboda haka mun yadda an kai mu ƙara, mu je a yi ta ƙara. Da jama'a, muna gode muku
Sai baba.
Saboda wannan mubaya, ba ma mubaya ba, tun da kuka yi mubaya, saboda wannan taya murna da addu'a wanda kuka zo, saboda wannan gwamnati da yawunku aka zaɓe ta, da hannayenku aka zaɓe ta, da katin zaɓenku aka zaɓe ta, kuma wannan jifan Iblis da aka yi da hannunku aka jefa, yadda kowa ya tsinto tsakuwa aka ƙirga, aka jefi wannan Iblis tare, aka jefi wannan Iblis tare da ku. To muna godiya ƙwarai da gaske, kuma Allah ya yarda wannan gwamnati muna cikinta. Kuma ku taɓa Fulatani.
Muna cikin ta kashe-kashe.